Uncle Tiyo.
To, yaya abubuwa?
Fine, fine.
Yaya yaran?
Alhamdulillah.
Ana dai ƙoƙari ko?
To, masu kallon mu, bismillah.
Masu kallon mu, barkamu da wato sake saduwa a cikin shirin naku mai farin jini wanda yara suke saurare a koda yaushe. Ma'ana shirin
Mafarkin Rayuwa, wanda yake zuwa muku a daidai wannan lokaci tare da ni, Anti Sami.
Da kuma ni, Uncle TY. In ba ku manta ba, shirin Mafarkin Rayuwa shiri ne wanda aka tanada domin yara, domin a taimaka musu domin cimma burinsu a rayuwa, musamman ɓangarori na ilimi da suke so su dogara a kai a nan gaba da yardar Allah.
Shirin Mafarkin Rayuwa madubi ne abin dubawa ga dukkan al'umma domin bawa yara cimma burin abin da suke so su zama a rayuwarsu.
Wannan gaskiya ne, Anti Sami. A yau muna tare da ainihin wato in ce babbar baƙuwa, yarinya babbar baƙuwa, Nabila Isa Abdulkadir, wanda take zaune a unguwar Goron Dutse da ke birnin Kano.
Wadda aka haifa a 1st January 2010.
Kuma tana da sha'awar zama ne.
Dakta.
Ah, kai. Wannan shirin namu ya samu baƙin daktoci fa.
A sosai ma kuwa. Ai zama dakta abu ne mai kyau.
Ta yaya hirar taku ta kasance?
Ai hirar tamu ba zan iya baku labari ba, amma ku biyo mu ku ji. ‘Yan mata, yaya sunanki?
Sunana Nabila Isa Abdulkadir.
Ya sunan unguwarku?
Goron Dutse.
Wace shekara aka haife ki?
1st January 2010.
Zuwa yanzu shekaran ki nawa?
6.
Yaya sunan makarantanku?
Halal International College.
Wane irin darussa ake koya muku?
Ana koya mana basic science, home economics, grammar, quantitative, IRK.
Cikin darussan da ake koya muku ne kika fi ƙwarewa a kai?
Na fi ƙwarewa da Verbal.
Ajinki nawa a makaranta?
Primary 2.
Idan kika gama makaranta, me kike so ki a rayuwarki?
Doctor.
Doctor? To ɗan yi mana waƙa kaɗan ta makarantanku.
Open the gate, open the gate for me. I want to go, I want to go to spring school. I want to go right now. Before to get is look. Open the gate.
Waƙa kwa ta yi daɗi. To yi mana mafarkin rayuwarki.
Mu yara mu tashi da ilimi zai zama ci gaba a ƙasata. Mi ta maza mu zabura haikan yara yau maza har mata. Shi ilimi akwai shi da zaƙi ya fi zuma bare a masalta. Al'ummar da ba ta da ilimi ba
wani ci gaba a gare ta.
Yan yara mu je makaranta mi ilimi mu san tarbiyya, ci gaba bai kama da rago ba.
Ni 'yar mama mai tarbiyya mai nutsuwa cikin 'yan mata. Na zama likita mai girma wanda ya ganni za ya fahimta. Burina a ce mini dakta, gashi ilahu yau ya hukunta. Kai ilimi akwai shi da daɗi, zan yi rubutu har na karanta.
Yan yara mu je makaranta mi ilimi mu san tarbiyya, ci gaba bai kama da rago ba. Yan yara mu je makaranta mi ilimi mu san tarbiyya, ci gaba bai kama da rago ba.
Ni 'yar mama mai tarbiyya mai Nutsuwa cikin 'yan mata. Na zama likita mai girma wanda ya ganni za ya fahimta.
To jama'a masu kallon mu da yara wanda suke zaune a gida, kun ga yadda mafarkin rayuwar Nabila yadda ya kasance. Na tabbatar da kun ji daɗi, kun kuma fuskanci abin da Nabila take so ta zama. Zama dai likita abu ne mai kyau, don haka ina mai shawartar yara da ku dage da karatu. Domin zama likita babban abu ne mai kyau, idan baka je makaranta ba, ba za ka zama duk abin da kake so ka zama a rayuwarka ba. Don haka masu kallo, ku biyo mu.
Ni sunana Santa Yahuza, ina da sha'awar in zama pilot.
Ni sunana Rahama Tiwa Sha'aban, ina sha'awar na zama likita.
Ni sunana Khalid Jibril, ina sha'awar na zama soja.
Ni sunana Aisha Ahmad, ina sha'awar na zama likita.
Yara yara na gida, ku dinga kallon shirin Mafarkin Rayuwa domin cimma burinmu gaba da yardar Allah.
Mafarkin Rayuwa.
To me yasa kika zaɓi wannan aikin?
Saboda ina taimakawa al'umma.
Kina taimakawa al'umma. Wacce gudunmawa kike so ki ba al'umma?
Idan na buɗe asibiti sai in na taimakawa al'umma.
Ya yi kyau. Idan burinki ya cika, me kike so ki fara yi a rayuwarki?
Aure.
Aure. Ƙannenki nawa kuma yayyinki nawa?
Ƙannena biyu, yayyena biyu.
Kina da ƙawaye?
Eh.
Ƙawayenki nawa?
Uku.
Uku. To gaya min su.
Fatima, Khadija, Aisha.
Wane irin wasa kike yi da su?
Muna yin wasan gudu da football.
Wane wasa kika fi so?
Na fi son wasan football.
Wane irin taimako kike ba iyayenki?
Taimakon da nake wa iyayena, idan na tashi da safe in je in gaishe su, in zo in alwala in sallah.
To wane irin taimako kike ba ƙannenki?
Taimakon da nake ba wa ƙannena shine idan na tashi da safe in je in shirya su su tafi makaranta.
Duk kina wannan abun. To a cikin primary colors guda huɗu, yellow da blue, green da red, wane kika fi so?
Yellow.
Yellow. To me yasa kika fi son yellow?
Saboda yellow idan ana gudu su suke ci.
Su suke ci? Indai ana wasa yellow ya sun fi ci? Jimlar mafarkin rayuwa guda 14 ne. Ɗauki harafi guda ɗaya ki kawo mana bayani a kai.
A.
A. Wannan menene?
A.
A ce wannan? To riƙe mana ita. To ba mu bayani akan A, ba mu harfa.
Apple, ant, arm, aeroplane, arm, axe.
To yayi kyau.
Nabila Isa Abdulkadir. Ina tashi da sassafe na shirya na karya duk bayan na yi sallah domin zuwa makaranta neman ilimin zama likita, wato doctor. Cewar Nabila Isa, ilimi shine mabuɗin rayuwa. Dole sai ka je makaranta za ka samu damar cimma burinka na zama abin da kake so ka zama a rayuwa. 'Yan yara, a je makaranta. Malamai na da rawar takawa wurin fahimtar abin da kowane yaro yake da buƙata tare da haska masa fannonin ilimi da kuma ɗora sa akan abin da ya dace da shi.
Wasannin guje-guje da tsalle-tsalle na kaɗan daga cikin irin wasannin da Nabila take yi a makaranta domin kaifafa mata fahimtar darussan da ake koyar mata. Keɓewa da kowane yaro ta hanyar bashi shawara akan dabarun koyo da koyarwa na da matuƙar taimakawa yaro wurin fahimtar ilimi. Nabila, Allah ya ida nufinki na mafarkin rayuwa ya tabbata na zama likita. Amin. Masha Allah, alhamdulillah. Jama'a masu kallon mu, musamman yara, kun ga yadda muka bibiyi wato Nabila har cikin makarantarsu, muka ga yadda take gudanar da al'amuran koyo da koyarwa a makaranta. Tabbas yaro ba zai taɓa cimma burinsa ba sai ya je makaranta, domin makaranta ita ce jigon al'umma. Idan ba makaranta ba yaro, to tabbas babu al'umma. Don haka yara suna buƙatar taimako a wurin kai da ni domin cimma burinsu gobe da yarda Allah. Jama'a, ku biyo mu.
Ni sunana Santa Yahuza, ina da sha'awar in zama pilot.
Ni sunana Rahama Tiwa Sha'aban, ina sha'awar na zama likita.
Ni sunana Khalid Jibril, ina sha'awar na zama soja.
Ni sunana Aisha Ahmad, ina sha'awar na zama likita.
Yara-yara na gida, ku dinga kallon shirin Mafarkin Rayuwa domin cimma burinmu gaba da yardar Allah.
Mafarkin Rayuwa.
Menene tsafta?
Tsafta shine idan ka yi wanka, ka sa kaya, kai kwalliya.
Kuma tsaftace muhalli ko? Yawwa. To wace shawara zaki ba wa yara?
Shawarar da zan ba wa yara shine idan sun je makaranta suna ƙoƙari.
To wane irin kayan sawa kika fi sha'awa?
Hausa.
Kayan Hausa. To wane irin abinci kika fi so?
Shinkafa da wake.
Shinkafa da wake. Lallai. Wane irin shinkafa da wake?
Da mai da yaji.
Shinkafa da wake da mai da yaji. To gaishe mana da mutum biyar a cikin mutanenki.
Babana, mamana, iyayena.
To waye mama, waye baba?
Iyayena, yayana.
To. Da kuma waye? Ba ƙannenki?
Ƙannena.
To yayi kyau, mun gode. Tafa ma wa kanki mu gani.
Na yi da dama sauya hali mata ta aure yau na biɗa. Na duba ban ganta ba. Salama salama farko na yi miki ‘yan mata, dan na yi shiri na da zato zaki min gata, ƙauna har da sona kike ban na ki faranta.
Ƙarfin halinka ashe iye ya
A soyayya ni da ke in kin duba, haɗin yayo daidai in an gama ba a kushe ba. Yarje mana miyo aure, zuri'ar mu ba za su ki kyau ba.
Ka makara, kalaman naka ba za su shiga ba. Ka daɗe kana bina da kalmar so na gina karɓa. Sai a ƙarshe da yarda ka guje ka sani kuka.
Barki nake nema,
La la la, ba zan yi ma ba.
na canza halina.
A'a, ba zan aminta da kai ba.
Gaskiya doki na hawo gani gabanki, yardar ki nake nema, a gidan ku na miƙa sadaki. Ko a hali zahabi daidai, na san akwai ki da kirki.
Wallahi ka cuce ni, ka tsaya ina maka barki. Yaudara halinka da kowa ya sani, babu mamaki. Yanzu ka juyo kai na kuma na zarce saninka.
Barki nake nema,
La la la, ba zan yi ma ba.
na canza halina.
A'a, ba zan aminta da kai ba.
Ni na tafi, na tafi, na tafi a baya, yanzu na dawo. Da so na hakika na zo ga nake mini oyoyo. Kiran ki nake daure ki tsaya, fuskar ki ke dan juyo.
In dai wannan ce dabarar ta kaje ka soyo. Na gano wannan dama an ce namiji ba ɗan goyo. Farin cikin ka idan ni ce gwara ka sa kuka.
Barki nake nema,
La la la, ba zan yi ma ba.
na canza halina.
A'a, ba zan aminta da kai ba.
Ki yi mini kallon so na idanu, ko a fuska aka yo dubi mun yi kamanno. Majiran so a fadar ki lallai za ya zauno.
Ƙoƙarin ka nake kallon saurayi sannu sannu. Ganga bakin ki da zaki lallai zaki magano. Ka iya tsari amma a kaina ba za ka yi tasiri ba.
Barki nake nema,
La la la, ba zan yi ma ba.
na canza halina.
A'a, ba zan aminta da kai ba.
Na yi nadama sauya hali, mata ta aure yau na biɗa. Na duba ban ganta ba.
Madalla, Anti Sami, ya kamata mu tafa wannan yarinyar gaskiya.
Gaskiya. Nabila kenan.
To jama'a, duka-duka ina ganin a nan za mu naɗe buzun shirin. Burinmu a kullum taimakawa yara domin cimma burinsu. A madadin dukkanin wanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, Musamman Blue Sound and Entertainment.
To masu kallon mu, a madadina na Anti Sami nake cewa mu sha kallo lafiya.
A madadina ni ma ba za a banna a baya ba, Uncle Tiwa nake cewa sai mun sake saduwa a cikin sabon wani shiri. Yara, ku je makaranta.
Sabon shirinmu na
Mafarkin Amma fa sai kun je makaranta.
Rayuwa. Sai da makaranta.
Sannan za mu kawo kuna.
Gaskiya ne.
Go to school. Bye bye.